Sanin lokacin da zaka kira ni. Saboda wata ran ina tare da mijina.
Wani fasiki kike magana da shi? Annabi mai mara mutunci. Wane ne wane ke magana da shi? Eh? Ashe dama haka kike? Ba kya jin tsoron Allah balle haɗuwa da shi?
Alhaji, kai haƙuri. Za ka yi ɗaukar kowane irin hukunci a kaina. Saboda akwai wanda nake so tun fil azal.
Shikenan. Mutumiyar banza, mutumiyar wofi. Tun da zuciyarki ba ta da gashi, ni tawa tana da gashi. Kuma ba zan iya zama da ke haka ba. Ki je, na sake ki saki ɗaya. Sha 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 mahaukaci.
To wallahi babu inda za ka je. Babu inda za ka je. Saboda ban ga amfanin fitanka a cikin gidan nan ba. Ai ba shi da amfani. Me amfani neman ba ka tsina namu, sannan ba ka tsina nawa kanka. Ban ga amfanin da ba kai ba. Kuma ka riga ka nuna wa kuciya kuma ka. Kuma an yi walƙiya na gano ka.
Dole in fita, dole in fita in je in nema wa kaina abin da zan rufa kaina asiri. Kin gane?
Me amfanin aikin naka? Bayan kuma wajen aiki ka je baka da aiki sauya da matan mutane.
Zargi na kike ban sani ba?
Zargi. Tattama kake kuma tunani. Ai gani ne a ƙasa na kama ka da hujjoji dubu dubu kuwa. Wallahi, wallahi, wallahi Allah ki nan bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. In za ka yi gaggawa cire kowace mace daga cikin zuciyarka ka saka soyayya ta kamata ya fara tun yanzu kuwa.
Ba ki isa ba. Ina da ikon kowace mace. Ni ba mijin mace. Kowace mace ba. Ina da ikon ke ba mata wani mace.
To baka isa ba. Baka isa ba. Ka ga daga ranar da ta yau na yanke maka alaƙa da kowace ƴa mace, ko da jinin ce, wallahi na yanke maka alaƙa da ita. In dai ko mace ce.
Ƙaton shi titi. Gane? Ni namiji ne, ni nake da ikon zartarwa a cikin gidan nan. Ba ki saki hana ni yin abu ba. Kin gane?
Dole ka ce haka saboda ka manta kowace ce ni a wajenka, ka manta ni ke ba da umarni a bi. To wallahi, wallahi, wallahi wannan ya zama karo na ƙarshe. Har idan ka ce ba za ka ba abin da nake faɗa ba ko ka je ka gani. Ka je mu zuba ni da kai mu gani. Je ka. Kana ina? Kaga, ba cewa ne ka cika da surutu ba. BBC, cewa ne kana ina, ina son ganin ka yanzu ka dawo gida. Ha. To me amfanin fitanka? Ai ni a wadata nake. In za ka dawo gida kawai ka dawo, ko kuma dama ka nemi wani abu a cikin gidan nan ka rasa. To me amfanin fita aikin naka? Bayan baka iya tsina namun komai, baka iya tsina wa kanka komai. Ai ba shi da amfani ma aikin. Ni kake gaya wannan magana? Lalle ma kuwa. To wallahi tallahi ka taɓo bala'i da masifa a cikin gidan nan. Wallahi ka dawo ina daidai da kai kuwa. Wallahi. Ka gama shirya fita kenan.
Domin ka san inda zan je, akan me zaka ce ba zan fita ba?
Ni kuma ina tabbatar miki da cewa ba zan bari ki je ko ina ba. Matata ce ki. Idan kuma har da gaske ke matar tawa ce, to dole sai kin biyayya aure.
To ni kuma wallahi sai na fita. Saboda baka isa ka hana ni tafiya ba.
Kina fita a bakin auren ki, kin ji na gaya miki.
Ƙawata, wallahi ina cikin tashin hankali.
Tashin hankali.
Ai ko baki faɗa ba, duk wanda ya san ki ya kalle ki ya san kina cikin matsananciyar damuwa.
Gaskiya ina da na sanin wannan auren da ni. Wallahi da na sani ban yi shi ba, saboda shi ya jefa ni cikin wannan halin da nake a yanzu.
Wane irin da na sani, Ramla? Ki je ki auri mijin da ke cewa kin auri cikon burin ki, sannan ki dinga faɗan kin yi da na sani da auren shi?
Wallahi ba za ki gane ba, Amina. Amina, mata bibiyan mijina suke yi. Na rasa dalili.
To ai duk macen da ta samu miji kamar mijinki dole ta dinga fama da mahassada, magulmata ki har ma da 'yan sani.
Ban gane ba, me kike nufi? Sani, bayan ni ba ɗaukan shi zan yi in saka shi aljihu in dinga yawo da shi ba, na in ce wani zai saka a hannu aljihu ya sace min shi.
Yana gida ma ko bai fita ba za a bi shi. Kina zaune za ki ga ta zo tana bin mijinki. Shi yasa nake baki shawara ki ci gaba da lallaɓa mijinki. A haka har ya gane.
Amma gaskiya Amina baki da hankali. Kin san ko me yake cewa? Namijin za a zauna a lallasa? Lalle ku zaki mutu. Su mazan yanzu zuma ne sai da wuta. Wallahi tallahi ba zan iya zama in dinga wani lallasan namiji ba. In dai sana lallashe shi wallahi sai dai kullum mu ci gaba a yanda muke yanzu. Saboda uwata na so na, kuma muna da kuɗi. Ko me yake so ina mishi? Dan akan me zan zauna ina lallasan sa?
Ramlat kenan. Ai kuɗi ba zai baki abin da kike nema ba. Ramlat, ina baki shawara ki yi a hankali, kada ki yadda tuwonki ya ƙone. Don wallahi kina zaune za ki rasa mijinki. Ina mai baki shawara ki gaggauta gyara abin da kike faɗa. Don wallahi za ki.
Oh my God. Me Zayyan yake nufi da mu ne? Kada ya ruguza mana abin da muka daɗe muna tanadi. Tun da haka kace, Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Ka yi karatu, ni ma na yi karatu. Baka fi ni da komai ba. Tunda ba za ka rufa min asiri ba, to ni ma ba zan rufa maka asiri ba. Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ina fatan an fahimci karatun namu ne.
Alhamdulillah. Allah gafarta malam, tambayar ita ce. Menene illa ga mutumin da ya auri mace don kuɗinta? Allah ya gafarta malam.
Gaskiya akwai illa. Saboda zai zama lusari, ya zamanto ba shi da iko da kansa sai yadda ta yi da shi. Kaga ya zama mijinta ce kenan. Domin yanzu abin da zamanin nan namu yake ciki ya zama wani ado a gun samari su dinga neman 'ya'yan masu kuɗi don su kafa tarko, to da ƙarshe kuma tarkon in ma sun kama zai iya komawa kansu, kaga su sun zamo wasu bayinsu kenan sai yadda suka yi da su. Eh, ina fata an fahimta.
Alhamdulillah. A malam, idan kuma ita mace ta auri mutum saboda arzikin da Allah ya mishi ba?
Wannan babu laifi, tunda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cikin Qur'ani cewa ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i, kaga kenan babu laifi. Sai dai idan shi namijin ne ya zurfafa so akan ita matar, kaga ya miƙa mata ragamar dukiyarsa gabaki ɗaya a hannunta, kaga ta shiga cikin halaka. Saboda mace ita ai ƙugiya ce. Yawwa, shi ne. Ko shi matalaucin da na faɗa muku a baya shi ma haka ya zurfafa akan haka, sai dai a ya shiga hanyar da ba ta dace ba. Eh, akwai wata tambayar?
Saka da.
Ai lokaci ya kusa. Haƙuri ya kusa zai mai mana jagorar rayuwarmu. Amma dai ka san ba za mu daɗe kamar ta ba ko?
Ke? Abin naki har ya kai Ki banna a cikin ɗaki ki fito ki zo kina waya da wani gari. Eh? Lalle kin tabbata marasa mutunci. Wallahi kin zubar da darajarki da martabarki da Allah ya miki. Shin biki san hakkin aure ba ne? Biki san hakkin aure yake kanki ba? Za ki aikata irin wannan abin? Eh? Kina magana kuma kina wani ciccin magani, kina wani tura baki gaba.
Kai da tun haka kai tun farko da ya fi maka, ni dai ka bani waya.
Ba zan baki wayar ba, ki ɗau mataki a kai mana. Marasa kunya. Kin aikata irin wannan laifin ana miki magana sannan kina wani wannan a baki waya, an ki a baki wayar.
Ni da fa da ka zage ni.
An zage ki mahaukaciya shashasha wacce bata san abin da take yi ba.
To shi kenan, tunda ba za ka bani ba. Wai kai me yasa kake son shiga rayuwa ta ne?
An shiga rayuwa ta, ki zo ki fita da ni ma. Kina matsayin mata za ki tambaye ni me yasa nake shiga rayuwa ki, an shiga. Sai an fasa wayar ma kowa ya huta.
Ban ga amfanin zama da kai ba. Saboda ba ka iya huce min kowane bakin ciki da nake ciki.
Kawai kina damun kanki. Amma na gane dalilin da yasa da kike yin wannan abu. Ganowa kika yi ina son ki. Shi ne ba ki dama ki zo ki yi abin da kika ga dama. Amma ina so ki gane cewa kin so mu kure. Kin so mu kure. Ni ne fa na ga dama na zaɓe ki na fifita ki fiye da sauran mata a duniya. Ba wani abu ne.
Ya yi kyau haka. Har idan kana so na, ba za ka faɗa min abin da ka faɗa ba ɗazu misali.
Ni ban taɓa tunanin cewa abin da ni zai ɓata miki rai.
Sha sha sha, banza, mara hankali. Kaga, ina da kuɗi. Zan iya canza miji a duk lokacin da na ga dama. Kana ji ko? Ni ba zan iya ɗaukan wannan rainin hankalin ba. Ka raina min hankali da yawa. Sai ka rinka jujjuya ni kamar wata yarinya ƙarama.
Abin da zuciyarki yake gaya miki kenan. Ko? To shi kenan. Ki ɗauki matakin duk da kika gaya miki. Amma fa ina so ki sani, kafin ki ɗau matakin ni na riga ki ɗauka. Saboda tuntuni ne na damun kuskuren da na aikata a baya. Wanda ya baki damar ki
Da ida.
kika aikata abin da kika aikata. Ban waya.
Ba zan ba da ba. To, banza tsinanniya mutsiyaciya wanda kowa ka iya mazan kanku sai na kuma ƙwace mutane mazajen su. To ta Allah ba ta ki ba. Wallahi sai ba. Ni? Ni ke gaya wannan magana? Ni? Ni kike zagi? To wallahi tallahi dan halaka ba sani da ke. Mu zuba da ke mu gani kuwa. Ta ita. Wallahi sai na ci maka mutunci, na ci mata mutunci, duk abin da ke takama da shi wallahi tallahi na fita. Ni za ka yi wannan cin fuska? Ba zan ba da ba. Ba zan ba da ba na ce. Wallahi ba zan ba da ba. Kuma bara maka kamar matakin ma da zan iya ɗauka yanzu akan wayar.
Me yasa kika samu waya?
Na fasa na ce, na fasa kuma wallahi bala'i da masifa yanzu aka fara tararwa a cikin gidan nan. Ai ka riga ka taro ma ci. Wayo! Wayo!
Burinka ya cika, Zayyano. Ka raba ni da mijina. Ka kashe min aure. To wallahi tallahi kai ma sai na raba ka da matarka. Akan me zan zauna a gidan ni kaɗai? To wallahi ita ma sai ta koma gidan ubanta. Yar iska kawai miliya.
Abin da nake ta gaya miki kenan. Kin ga gashi yanzu kin ja ya mare ki. Na gaya miki ki lallaɓa shi, ba wannan ne matakin gyaran da zaki bi ba. Maybe wasu matan sun fara ɗaukar ra'ayinsa a waje.
To yanzu Amina, me shawara?
Shawara ɗaya ce. Ki bi mijinki a sannu. Ki dinga mai biyayya har ya gane cewa ke ce matarsa kuma ke ce za ki faranta mai rai a gaba.
Yanzu fa kin ga jiya bai kwana a cikin gidan nan ba kwata-kwata. Daga ƙarshe ma sai dai ɗaukan jiki na tafi gidan mu na je na kwana. Wannan irin abu ne haka. Gaskiya Amina, abin nan ya ishe ni. Abin da yake yi gaskiya ya ishe ni gaba ɗaya, ba zan iya ba.
Ki ci gaba da haƙuri. In Allah ya yarda za ki cimma burinki.
Wai me kuke ciki da mijinki ne? Ban san matsayin ba. A wani hali kuke? Kin yi shiru, baki bani amsa ba.
Ni ma ban sani ba.
Me? Kamar ya baki sani ba. Jiya ya zo kin ki fita. Me kike nufi?
Ba ni da ra'ayin fita ne kawai. Shi yasa ban fita ba.
Haka kawai? A wace hujja? Kin san har yanzu har gobe har jibi yana ƙarƙashin iko ne a matsayinki na mijinki. Tunda kina cikin iddarsa. Yana da damar da zai baki umarni yadda ya kamata. Saki uku ya miki? Bare ki ce ba shi da hujja ko iko a kanki. Tambaye ki nake.
Ni ma ban san ko saki.
Ya za ki ce baki sani ba? Ya ina miki magana kina nufin tsira kina min iskancin banza da na wofi. Ba za ki bani amsa ba? Ina miki magana kina min wata bintsira? Duk wannan dalilin da yasa kina ganin raini zai shiga tsakanina da ke ko? Saboda mahaifinki ya rasu. Ya bar baya da ƙura, ya banni da aiki. In rinƙa yi miki magana ina nuna fushina akan sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma yarinyar nan kin rufe ido ko a jikinki? Sai wani gadara kike min da wani wannan? Gidan mijin da auren shine gatanki. Ba ki da wata takama. Ba ki da wata baza da zaki rawa da ita bayan sunna wallahi. Tunda a ita aka haife ki. Abin da da baki ba a ƙuruce ki kafin a yi miki aure sai yanzu kuma? Duk wannan abin da kike na riga na gama gane karatunki. Akan Zayyat kike. Kuma ba kya gabansa wallahi. Ko a silifansa. In za ki rufa wa kanki asiri ki tattara ko matsanki ki koma gidan mijinki. Wasalan wa kitabi ki rufa kanki asiri ya fiye miki sauƙi. Shawara nake baki. Ba wani abin da zan gaya miki bayan nasiha.
Kin ga, Allah ya baki haƙuri. Amma ni dai wallahi ba zan koma gidan shi ba.
Ki min wani iskanci na banza na wofi. Na aurar da ke tun da ƙuruciya. Kika bar gabana ban san in na faɗa ki faɗa ba. Ban san me yake damun ki ke tsaya. Wai iska kike ce take damun ki ko iskanci? Iska ce ko iskanci gaya min in ji. Kuma a sawun iskokan wane kala? Yanzu in miki turaren kuka in sauke su.
A kowane lokaci nakan kasance cikin baƙin ciki idan har na kasance da wanda ba na ƙauna. Tarihin zamana a cikin gidan shi, in ban da ɓacin rai da baƙin ciki babu abin da nake fuskanta. Kullum da baƙin cikin sa fa nake kwana.
Wai ke ma kenan. Ni fa tun daga lokacin da kika yi nisa da ni na kasa samun nutsuwa. Sai yanzu da nake hasashen mafarkina zai zanto gaskiya. Kuma shi ne nake ɗan jin sauƙi a cikin zuciya.
Ka san dai ina son ka. Saboda son da nake maka ne yasa na kashe aure na, na rabu da mijina domin na zo mu yi aure.
A'a, kin min halacci na kuma gode. Amma yanzu ya maganar auren da ake ciki?
To, ka san dai yanzu idda nake yi. Ba zai yiwu mu aure ba har sai bayan na gama idda na sai mu aure ko?
To idan kina da tantama a cikin zuciyanki me zai hana kawai a ɗaura mana auren kawai?
Aure kuma?
Eh.
Mu fa musulmai ne. Hakan ba zai kasance ba sai na gama idda.
Ta ina kuka zama musulmi? Ya keta haddi da ke da shi. Idan ita mace ce, tunaninta ba shi da zurfi. Kai ba namiji ba ne? Za ka zo ka tsaya kana zance da matar mutane idan baka da hankali.
Ni ba mata aure ba ce ba. Wai shin me ya kaka ma gidanmu?
Ke ba matata bace? Yanzu zaman iddarwa kike ba zaman idda take ba? Idan na ga dama kuma zan iya cewa na mai da ke kuma ta zauna.
Idan zaman idda ka nake, ai ba a ƙarƙashin ka nake ba. Saboda baka da iko yanzu a kaina.
Kai saurara da Allah. Idan ni da ita ba mu da hankali, ai babu yadda za a yi mai hankali ya zo ya magana da mu. Idan kuma da kana da hankali, ya kamata ka gane cewa wannan matar ba ta son ka.
Kai tsala gafara can. La'anannan Allah mai magana da matar mutane. Hanyar da ka zaɓa kanka kenan? Eh, hanyar da ka zaɓa kanka kenan? Banza wanda baya gudun ya faɗa wuta. Yi wa mutane shiru sha sha sha.
A ni da kai ne da sha sha.
Ni za ka yi wannan kalmar?
An gaya maka.
Kai, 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 kai.
Wai ina za ki ne?
Gidan su Maryam Hussein zan je yanzu zan.
A'a, kina hauka ne a cikin idda za ki tsiri yawon shiga makota?
Kai ina. Ni don Allah yanzu zan je ina, ni dai sai na dawo.
Kina idda za ki tsiri yawon shiga makota? Ba kya tsoron Allah ko? Za ki fara bibiyan makotan ciwon zawarci ya kama ki? Har za ki wa hijabi ta waye? To akwai Allah.
Malam Aminu, ka ji yadda musulmi suka samu nasara a wannan waje. Eh.
Allahu
Fatan dai duk kun fahimta.
Insha Allah.
Insha Allah ya samu dace. Akwai mai wata tambaya ne? Babu. To a dinga lura dai sosai.
Sai dai nan ne za a ɗan maimaita. Ra'asi wa fil waji.
A waje ba? Eh. Yawwa. A kula da kyau. Yanzu in mun dawo sai mu tashi hurufin ra'ayi. Eh. Ko? Allah ya samu dace. Ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Wannan suna
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gaji.
Ya gida. Ma'adalla. Na'am.
Tun da mun kammala.
To shi kenan. Tana yiwa ma kin
Tashi lafiya. Allah gafarta malam. Wato tambaya nake so in yi akan abin da ya shafi auratayya. Iyali na ce na sake ta.
Subhanallah.
Bayan na sake ta kuma da sati ɗaya sai na tar da ita tana hira da wani. Shin ya matsayin haka yake a addinin musulunci, ya halatta?
Addinin musulunci gaskiya haka bai kamata ba. Ya aikata haram. Inda har ya san cewa tana idda, bai kamata ya neme ta ba. Har sai bayan ta gama iddar sannan ya nemi aurenta.
Haka ne. To, abu na biyu shine ita wannan iyalan nawa. Tunda saki ɗaya ne mata, zan iya komawa wancan na dawo da ita?
Eh, ba laifi. Za ka iya koma da ita. Amma har sai ka tabbatar ta gama wannan iddar tata, sai ka nemi magabatanta a sulhunta abu. Za ka iya zuwa ka same ta ku sasanta. Saboda tsakanin mace da namiji sai Allah. Ina fatan an fahimta.
Haka ne.
Eh.
To na gode Allah.
Ya, yawa.
Da dama wannan shi ne.
To shikenan. Shikenan.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ba zan sake abin da na maka ba, ba zan ƙara ba. Dan Allah ka min magana. Wallahi in baka haƙura ba, wallahi kuka zan yi. Gashi.
Rike abinki, ba na so.
Gashi to.
Sai dai idan kin min alƙawari guda ɗaya.
Na ji, na yadda zan yi alƙawari. Har in bai saba wa musulunci ba na yadda. Ya haƙuri. Sannan ga wayan.
Ni fa inna ban ga dalilin da zaki tayar da hankalinki akan wannan magana ba. Ni fa na gaya miki ba zan koma gidan Ma'aruf ba.
Saboda me? Saboda me zaki ce ba za ki koma gidansa ba? Ke kike da kanki? Kina da hujjar da zaki riƙe da za ta zama ba za ki koma gidan shi ba? In kin zauna a gidan me zaki min?
Inna, kin san dai Ma'aruf zargi ne da shi. Zargi na yake yi. Ko da bai sake ni ba kin ga zargi babu kyau a aure ko?
Zargi? Ke kike gaya min zargi? Har da zaki mai bayanin zargi? Ke fa yanzu cikakkiyar mai laifi ce. Har a gurin Allah mai laifi ce ke dumu-dumu. Domin kina da aurenki, da hijabinki a ka, da sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki keta hujjarki, ki keta hijabi, ki keta sunna da mutuntakarki ta aure. Ki fita kina mu'amala da wani namijin da ba muharraminki ba, ba mijinki ba. Ya ma yi ƙoƙari har da ya iya zama da ke. Kina da wani mutunci da hujja kenan yanzu a idonki ko a idon duniya da zaki gaya wa mutane?
Ni ko nake da hujja. Domin nan ba da daɗewa ba gaskiya za ta bayyana.
Gaskiya. Wace irin gaskiya gare ki? To bari ki ji, tun da hakkin bijire min, zan je in samu kawo. In gaya masa duk halin da nake ciki da ke.
Wannan shine kashi kusan na 10 kenan da nake miki bayani akan irin takura min da aka yi a gida lalle lalle in fito da matar aure. Kuma kwata-kwata ko a jikinki na rasa me kike nufi da haka.
Baka fahimce ni ba ne Zayyan. Akwai abubuwan da nake so na kammala. Idan har ban kammala wannan abu ba, aurenmu da kai ba zai yiwu ba. Duk da muna son juna.
To shikenan, yanzu ina soyayya ta da ke ta dosa?
Aure.
Idan har haka ne, ya kamata a ce kin yi min bayanin me ke cikin zuciyarki.
Ka ga Zayyan. Don Allah don Annabi mu bar wannan magana. Mu dinga maganar da za ta yi.
To shikenan. Ki haƙuri ban sake miki magana ba in Allah ya yarda tun na lura ba kya son magana.
Ranka ya ɓaci ne?
Me kika gani?
Na ga lokaci ƙanƙani fuskarka ta canza daga farin ciki zuwa baƙin ciki.
Ah, ba maganar ki ba ne sa na canza kawai. Ah, ni zan koma yanzu.
Ina kuma za ka je? Daga zuwanka?
Akwai abin da nake so. Zan dawo zuwa gobe insha Allah.
Alhamdulillah, wato abin da na ina jira ya faru. Dama ba san lokacin faruwa abin ba. Kusa ne ko sai nesa.
Tabbas ka yi nasara da maganganun da muka yi a banki. Gaskiya mutum ba shi da ikon gujewa mutum.
Ni abin da ya bani mamaki shine daga cewa zan ji daga gare ki, sai na ji shiru. Ba ki sake ce mun komai ba. To ina fata dai wannan tsaikon da kika yi dai ba tsaiko ba ne yasa in ji rashin alheri.
Alkhairi ne, kuma za ka ji zan faɗa maka.
Ina so in san shin menene matsayina a zuciya.
Zuciyata cike take da kalamai daɗaɗa da za ta faranta ma zuciyarka. Amma bai kamata mu yi magana a nan ba, kamata yi ka ware ka zo gidanmu sai mu yi magana nan ko?
Ba damuwa, za mu iya yi saboda daga yanzu har zuwa dare muna tare ni da ke. Ba za mu rabu ba.
Ai kaga yanzu na fito kuma ban gama zuwa inda zan je ba. Abin da ya fito da ni kaga yanzu bai kamata na koma ba ko?
Ya ba magana sauri ba ne, zan iya ɗawainiya da ke daga nan har ko ina ne ma har dare. Mu je kawai kya riƙa yi min bayani a hanya.
To shi kenan, ba matsala, mu je. Idan muka je muka dama yi magana mu.
Shi ke. Na ji daɗin yadda na karɓa gurin ki, kuma na so miki wani albishir.
Ina jin.
Wato idan kin amince, ina so ki gaya wa magabatan ki cewa na fito ina son ki kuma auren ki nake so. In su kuma sun amince, ina so a ɗaura nan da sati 2. Sannan bana buƙatar su yi miki ko da tsinke ne su kawo gidana. Duk abin da ango yake wa amaryarsa zan miki ninkin so bakwai.
Da gaske kake?
Ƙwarai, ai ba zan miki wasa ba.
To shikenan, ka bari idan na yi shawara zan sanar da kai.
To amma fa kuma kake je yin shawara in ji ɗin kuma.
Ba za ka ji ba, zan gaya maka.
To bismillah, ga wannan.
Wannan kuma fa?
Wannan kyauta ce daga wurin Maruf zuwa ga Zulaihat.
Hausawa sun ce ba a mai da hannun kyauta baya. Zulaihat ta gode, tana godiya ga Ma'aruf.
Yawwa.
Na gode sosai, bara na shiga ciki.
To ba da.
Arziki daren albarka. Hakika ko mata ta kama babban kifi. Idan mutumin nan da gaske yake, gaskiya zai yanka ya kuskure. Da kai maka test ka yi haƙuri shine zaka ce in samu miji mai aure? A tunaninka ba zan samu wanda ya fi ka ba ne? Zayyan, ka yi kuskure. Babu abin da za ka gaya min, Zayyan. Yau rana ce ta farin ciki, duk da ba haka na so ba. Amma kuma ko menene kai ka jawo, kuma kada ka ga laifina don na aikata abin da ya dace. Kaga Zayyan, ni ba yarinya ba ce, kuma ka daina tunani irin na yara. Ai ko wasa kake yi, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin yin wani alƙawarin aure, kuma insha Allahu ba zan basa kunya ba. Sai na cika masa burinsa, kamar yadda ka ɓata min, kasancewa na wuce haka. Ka gani, yanzu dai ina gayyatar ka ɗaurin aure na sati 2 mai zuwa. Sai an ji. Ko zan yi nadaman auren Ma'aruf, sai na aure shi, ko da in baƙanta maka.
In ban da shirme da shiririta, ka duba ka ga yarinyar nan. Wa ya aike ki?
Bare ya ga kin daɗe. Ba wanda ya fi ki ganganci. Ki taka ki tafi har gidanta. Ki je wai kin je duba mijinta. Dan me? Bayan rainin hankali kika je mata da shi? Tunda ta san tsakaninki da mijinta. Ta san cewar mijinta na neman ki. Eh, ta san farautar juna kuke ke da mijinta. Kuma hasali ciwon nan da aka ji wa mijinta, tsohon mijinki ne ya ji mai rauni. Sai ki ɗauka kafa ki tafi wai kin je dubiya? Wallahi in ni ce sai ne miki wanka da ruwan zafi, te miki ma da sauƙi.
Allah sarki. Duk gaba ɗaya lamarin nan duk ƙuruciya ne a ciki. Kuma jiya jiya mijin ya zo yana ƙoƙarin gaya mu cewa ya zo ya mai da ita. Ta ce wa ita babu biko a tsakaninsu.
Babu biko.
Kuma ya ce dududu yau sati 2 ne da samun matsalar da ita.
To.
Amma wannan shi rita ne. Ke ina ka taɓa yin haka?
Ba biko. Kamar yaya?
Kawu, ba yaji ba ne tsakanina da Ma'aruf. Kuma yanzu ba iddarsa nake yi ba. Akan me zai ringa ce zai mayar da ni? Yana hauka ne da har yake bin ku yake faɗa muku haka?
Oh, ka ji ba? Ka ji irin maganganunta ko? Ka ji irin kakkausan lafazin bakinta. Ba za ta faɗi magana sanyayayyiya wadda za ta daɗaɗa mutane rai ba. Ka ji furucin ta ko?
Saratu ishiru. Kar ki furta wasu kalmomin da Ubangiji zai fushi da ita. Bara mu ji hujjarta. To amma ke naki addinin daban ne, ba addinin musulunci ba. Yaushe za a ce a kwana 10 mace ta gama idda?
Kawu, ba wai a kwana 10 nan ya sake ni ba. Yanzu wata 3 kenan da sakina da ya da kwana 7. Sai da na gama iddana a cikin gidansa domin guje ma saɓon Allah.
Iye? Ba idda ki a kansa? Ta yaya? Za ki ce ya sake ki a ɗakin ki har kin gama idda. Ba wani shaida ki, ni ce shaida ki. Ni kuma ban sani ba. Ban san hawa ba sauka na ji yanzu daga bakin ki. Gaya min sai ya da Atika. Gayan a wani hadisi?
Yanzu kina nufin ki ce min duk abin da ya zo ya furta a kanki za ki amince da shi?
To ai wannan sakarcin banza ne. Ta ya mutumin da yake ƙoƙarin neman bikon ki kuma yanzu ki ce mana wai shine shaidar ki? A'a, kowane irin karatu kike mana ne? Kurman baki kike mana mu ba mu gane ba. Ko ko kawo?
Shikenan.
Kamar Zayyan nake ji. Kaga Zayyan, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Na yi aure kai ma ka yi aure. Ina son mijina kana son matarka. Ka ɗauka soyayyar da muka yi da kai a baya ƙaddara ce. Tunda Allah ya sa ba mu mallaki juna ba mun yi aure ka ƙyale ni. Idan baka ƙyale ni ba ko ka ci gaba da kiran wayata ba zan ɗaga ba. Allah ya tsare ni da abin da kake faɗa. Ni mata aure ce. Ka ji tsoron Ubangijinka. Idan na cece ka in jefa mijina cikin wani yanayi kuma. Kaga Zayyan, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni, ni ba na so ka rabu da ni. Tunda Allah ya sa ba mai aure ba ka je ka yi rayuwarka da matarka, ni ma ne rayuwata da mijina ina son sa. Ya na sai Safa da Marwa kake kamar mutumin da ya je haji. Ko da yake an ce ba kyau musulmi ringa shiga abin da ba ruwansa. Ni dai zan fita.
Ina zaki?
Zan je unguwa, daga can kuma zan biya kasuwa mai siyayya irin tamu ta mata.
Gaskiya ba zan bari ki je ko ina ba, saboda tun jiya biki gaya min cewa za ki je ko ina ba.
Saboda jiya ban yanke shawarar zan je ba sai ɗazu.
Na ce miki babu inda za ki je. Wai ke wace irin mace ce? Biki san hakkin aure ba ne? Ko kuma shin biki san matsayina a gurin ki ba? Ina miki umarnin cewa ba za ki fita kina cewa lallai sai kin fita.
Ai ni na riga na shirya, kuma ban ga abin da zai hana ni fita ba.
Ni kuma a matsayina na mijinki ban miki izinin ki fita ba. Sai ya kenan.
Ai kai ka fi kowa sanin matsayinka a gurina. Ni dai zan fita ne mata. Tun daga wannan rana da na fita, ƙaddarar sakin mijina ya hau kaina. Kuma a ranar mun yi da Sa'id zai zo. Duk abubuwan da na aikata, na fita ne saboda kada ya zo ya same ni. Saboda na san shi da naci zai zo. Shi kuma mijina gashi da zuciya. Don haka na fita na bar gidan. Shi ƙaddarar sakin mata.
Duk abin da ya faru ni da sani. Yanzu mun zo ne don ba ku haƙuri. Ki haƙuri Zulaiha, duk na ji abin da ya faru.
Da Allah ki haƙuri. Na san abin da na yi ban kyauta ba, kuma na yi da daman abin da na miki.
Ba komai baiwar Allah. Ba laifinki ba ne, laifina ne. Tunda ni na taka ƙafata na je gidanki. Alhalin kin san ina da dangantaka da miji.
To, alhamdulillah, Allah gafurur rahim. Allah shi mai gafarta bawan shi duk lokacin da ya ga dama. Kuma ba wanda ya isa ya mai dole. Allah ya gafarta. Wa alaikum assalam.
Maruf, da Allah da Annabi ka yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, ka yafe mu. Sharrin zuciya ne, sannan kuma ina cikin duhu ne a wannan lokacin. Ka yi haƙuri, wannan ita ce ta jawo duk abin da ya faru.
Ban yi mamaki saboda ni kaina na shiga wani hali sakamakon abin da na sani. Kuma kai haƙuri da abin da wato so ne dinga ɗawainiya da ni har na aikata